Faɗakarwa, wa'azi, abubuwa. A'a, bayan wannan kuma mu shigo da abin da ya shafi ayyukan jin kai, wanda shine muka fara da wannan. Kuma in Allah ya da shugabancin samarin Tijjaniya zai faɗaɗa da yawa. Yanzu ma mun samu abin da ya shafi harkar survival fund wanda gwamnatin tarayya take yi na tallafa wa mutane, wanda za a yi bayaninsa daki-daki, kuma in Allah ya yarda za a amfana. Yanzu ma muna da wasu maganganun wanda suke na tallafin gwamnatin tarayya, domin a wannan shekarar gwamnatin tarayya ta ware 1.8 trillion. Ni trillion miliyan nawa ce take yin trillion?
Dubu.
To malala ne gashin kinkiya. To wannan shine. To gwamnatin tarayya ta ware wayannan kuɗin don a raba wa al'umma, kuma ana ta raba tun da Buharin nan ya hau ake raba, amma mu ba ma samu. Kuma abin da ya sa ba ma samu, ba mu tashi don mu samu ba. Abin da zan cika magana da shi da ƙarshe, ɗazu wani ɗan uwa ya kira ni daga Abuja, yake ce mun ƙungiyar 'yan fim sun je sun zauna da wani sanata na Kaduna ta Tsakiya, sun tattauna da shi kan abin da ya shafi tallafawa mutanensu. Ya nemi adadin, suka ce ai za su kai kamar 10,000. Ce ba ku da mutane. Kun ga su Balalawai yanzu muka rabu da su, su na gama mitin da su na zo da ku, mutum 300,000 suka kawo. Kuma wallahi duk za mu taimake su. Kuma babu maganar APC ko PDP, kawai maganar 'yan arewa, matasanmu mu tallafa musu. Tallafin da aka yi wancan duk 'yan kudu sun wawashe. To wannan ya zami mu kuma jama'a mu ta samu? Saboda haka dole sai mun haɗa kai, mun zage damtse, mun tashi tsaye, mun nuna muna nan ko muna so a yi da mu. In mun yi wa'annan, Allah yadda za a yi da mu, kuma za mu yi hakan in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.